Yadda wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma ya taho, shine azumi, wata mai albarka, muna kira ga dukkan 'yan kasuwa da suke ci da mutane, shayar da mutane, da su zama sun zama kan doka da oda. Ji tsoron Allah domin ibadarka ta zama karɓaɓɓiya, ka sai da abu mai kyau, kuma ka sanar da wannan hukuma rahoton duk inda ake abin banza. Ina kira akan masu wato yadda ake yawan cin nama, musamman naman kaji da kajin broilers da kajin mu na gida da ake kiwatawa, wato broilers na gida da kuma wanda ake kawowa daga waje. Wato dukkan musamman na gida muna da matsaloli da su. Za ga cewa kaza ce ta gida ana gasa ta, ana sai ita, ana figa, za ka je ka siya ta, amma tana da illa. A ƙa'ida, kamar yadda masu masana suka sani cewa ba a yarda ka yanka kazar da kake kiwo ba in ka bata abinci sai bayan awa 18. Bayan awa 18 ana tunanin wannan abincin ya narke, dukkan wata gubarsa ba za ta yi mutum tasiri ba a ciki. Sannan kajin da ake kawo su daga waje su ma muna bi ana ɗaukar samfur ana musu test. Don haka ba kowane abu da mai da kaza da kifi muna kira da mutane su kiyaye. Sannan haka uwa uba masu da kayan sanyi, dukkan mutanen da suke sayar lemuka a danja ne, a bakin titi ne, a shaguna ne, musamman masu da ɗaiɗai, to hakki ne a gare ku da ku tabbatar da kun duba wa'adin kayan nan, musamman wato wa'adinsa shi ne abin da ake cewa expiring date. Kar a ga lokacin buƙata ta zo. Muna bibiya kuma mun san adadin yawan kayayyakin mutane. Muna kira da manya da ƙananan diloli wanda suka san wa'adin kayan su ya ƙare, to muna ba su kamar yadda wannan operation ta karta kwana mai girma kwamishina ya sahale mana cewa ka zo ka gabatar da kayanka, wala Allah mu cike maka form mu gabatar da kai ga gwamnati, in wani abu ya kama za ka iya samun ragin raɗaɗi. Amma ba babba babu yaro, duk mutumin da muka same shi yana sai da kayan da wa'adinsa ya ƙare, ko gurɓatacce ko lalatacce, ko kuma wanda ake ce masa adulteration, aka juya masa launi, ko kuma wanda ake copying. Akwai kayan da za ga na Ingila ne, amma mutum sai ya zo ya ɗauko ya yi sticker, ya yi hikima, ya ce sai ya riga ya yi. To ko ƙwaya ɗaya aka kama ka da shi, wannan hukuma sai ta gabatar da kai gaban kuliya, babu sani babu sabo, domin muna son a samu ingantaccen lafiya a wannan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ƙanƙara, kamar na maganar ruwan sha, wato tun wancan shekarar akwai ƙungiya ta masu ƙanƙara, an kira su an gaya musu tun da kan wanda za a yi ƙanƙara da yadda za a yi ƙanƙarar. Kuma daman ɗaya daga cikin jigon abin da gundarin dokar gidan tabbatar da shi shine cewa adalci a gurin siya, adalci a gurin siyarwa. Ba daidai ba ne saboda buƙatar ƙanƙara ko kuma babu wuta, zafi ya yi yawa, a ce mai ƙanƙara ya tsawwala farashin ƙanƙara. To haƙiƙa wannan hukuma tamu za ta ci gaba da zagayenta na karta kwana, kuma na yi imani mai girma gwamna ya ƙara ƙwarin gwiwa ga wannan hukuma tamu ta hannun mai girma kwamishina, kamar da sashen doka na 28 na wannan gida ya ba da dama cewa gwamna zai iya ba da umarni na musamman ba da bayan abin da ke cikin doka. Sashen doka ce ya riga ya faɗi wannan, akwai ya ba da dama cewa mai girma gwamna zai iya ba wannan gida, wannan hukuma ta kare hakkin mai siya da siyarwa, umarni na musamman, umarnin shirin karta kwana don akwai wani abu wanda yake wa'annan abubuwan suna faruwa ta hannun kwamishina. Kwamishina zai kira mai gaya mana ce ga abin da mai girma gwamna ya samu, domin shi mai girma gwamna wani bawan Allah ne ke da kunnuwa da yawa, yake da idanu da yawa, ba kuma ba ne za a ce hankalin hukuma zai kai. To in mun samu irin wannan umarni ana aiki na musamman. Haƙiƙa a kiyaye a gurin siyan ƙanƙara, su kuma masu ƙanƙara su tabbatar da sun yi adalci. Kusan muna da abin da ake cewa rukunin ƙananan masana'antu, shine cewa muna da Gwammaja, muna da Sharaɗa, muna da Dakata, muna da Rangaza. A hanyar Bela akwai su Tudun Murtala, akwai su da yawa. To muna amfani da wannan dama kuma za mu ƙara tuntuɓar hukumar wutar lantarki su kansu wurin adalci domin a samar da abubuwan nan. Dole ya kasance inda ake aikin nan zai kasance akwai tsafta daga ruwan da za a amfani da shi, sannan akwai tsafta a inda za a ajiye ta, sannan akwai uwa uba ledar da ake amfani da ita. Yawancin matsalolin ƙanƙara shine kaurin leda. Kamar yadda muke gaya masu ruwa cewa akwai wani adadin kaurin ledar ruwan fiya wata da ake sawa, shine in ta shiga rana ba ta ƙarni, in ka sata a gefen ko da gefen fetur ne misali, wani abu mai wari ba ka ji ruwanka yana wari ba, matuƙar wannan ledar ta cika sharaɗai. To muna kira ga masu ƙanƙara, kamar da suke ganin ƙanƙarar kamfanin sanyi, akwai kaurin ledar da ya kamata a amfani da ita, wanda ke insha Allahu ta'ala ina ganin da taimakon Allah taimakon gwamnati za a ƙoƙarin a waiwayi wa'annan mutanen a wadata su kuma mu ƙara sa musu idanu wurin sun yi abin da ya dace. Alhamdulillahi, kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna ya sahalewa mai girma Alhaji Abbas Sani Abbas Malam, kwamishinan saka jari kasuwanci na jihar Kano, wanda wannan hukuma ta consumer take ƙarƙashin wannan ma'aikata, ya ƙirƙiro Operation Karta Kwana, wanda ke bai yadda ba a ce wani abu gurɓatacce ya zama yana zagayawa a jihar Kano ko ana sai da shi. Wannan shine abin da muke kira ga dukkan mutumin da ya san cewa yana da wani abu mara kyau ko yake ƙarƙashinsa, ya tabbatar cewa ya garzaya ya gabatar da shi ga wannan hukuma domin a ba shi takarda ta yabo da kuma cewa ya zama ɗan ƙasa na gari. Babu izini ka ce wai an same ka da ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, babu sani babu sabo, domin duk mutumin da ya yaƙi da consumer akan hana ta aikinta, to zai kasance shi ko ɗan uwansa ko iyayensa ko wani nasa su ne za su faɗa tarkon wa'annan mutane azzalumai. Mutumin da ya sai da ƙwaya ɗaya abu mara kyau mara inganci, to zai iya sai da dubunnai in ya same su. Wannan shine kiran da muke kuma a riga a san ina kira ga babban murya, wannan ma'aikata ta Commerce ta sa halewar hukumar consumer ta gabatar da Operation Karta Kwana loko da saƙo. Kuma ba zan gushe ba ina ƙara godiya ga mai girma mataimakin gwamna, wanda shine kwamishinan ƙananan hukumomi. Akwai doka mai ƙarfi a wannan hukuma wanda ta ba da dama a ma'aikatar ƙananan hukumomi da su gabatar da abin da ake cewa Local Government Consumer Protection Committee. To a bisa sahalewa da kuma yunƙuri da ba da haɗin kai na mai girma mataimakin gwamna, wa'annan kwamitoci suna gab da su fara aiki a hukumance. Amma dama muna da su kuma mun san cewa a wannan hukuma tana samun gatan da ba taɓa samun gata ba, tana da gata a wurin mai girma gwamna, tana da gata a gurin mataimakin gwamna wanda ke shi ne jagoran wannan 44 Local Government Consumer Protection Council Committees. Su ma wanda su ne a haƙƙo da su shiga loko da saƙo su tabbatar da cewa al'ummar da suke ƙananan hukumomi da karkara ba a je an cutar da su ba ko an yaɗa musu abubuwan da ba su da kyau. Kuma daga nan ne ake kiran mu a karanta mana cewa ga abin da ba shi da kyau, an kawo kitse garin mu, za ga an kawo kitse motoci, ko an kawo gishiri mara kyau, ko an kawo sukari mara kyau, ko an kawo manja mara kyau. To muna kira ga shugabanninmu, muna ƙara kira a gare su da su ci gaba da sa mana albarka da kuma bibiyan mu da ba mu shawara inda ake tunanin cewa abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Wani babban abin takaici da yake damuna kuma yake damun dukkan masu hankali da tunani shine cewa man da muke ci a girki da man da ake mana shi a jihar Kano da kuma mayamaye da ake kawo mana shi muka ta'allaka da wato maƙotan jihohi ake kawo mana shi ne manja. Idan za ka ji inda ake cewa ƙananan masana'antun nan na rukunin Kano guda biyar, wato babu wani gurin da ake yin mai da ya cika sharuɗan da ya kamata a ce ana man da ɗan adam zai ci. Shi a ƙa'idar mai in za a yi shi akwai abin da ake cewa wato filtration. Duk in an gama man sai an tace shi. To gaskiya gaba ɗaya kusan rukunin masana'antun nan babu inda suke tace mai. Sannan kuma ƙazantar da ake ba wanda ke sa uniform ko kayan kariya ko ban ɗaki, za ga tagiɗan ma da ake taka ta ake ko anguriya. Gaskiya wannan ƙazantar ta kai. Muna kira ga gwamnati, muna kira ga abokan aikinmu, musamman ƙananan jami'an lafiya, shine cewa akwai malaman tsafta da kuma hukuma da ta waiwayi wannan, saboda wannan neman da shi aka ta'allaka shi ake ci. Za ga akwai inda mata suke yin man nan sai an samu laka an ruɓa ta tana wari, a tafasa ta a matse man. A ƙarshen ƙarshe diddigar da take ta gama lalacewa ita za a ce za a haɗa za a yi abincin kaji, mu za mu ci kajin mu. Sannan shi kuma man nan shi za a dawo da shi kasuwa a yi masa abin da ake cewa adulteration, a kawo mai kyau, a kawo mara kyau, a haɗa a yi mixing. Sannan man da ake siyo shi daga manya-manyan kamfaninnika daga kamar wajen Kano, za ga idan an kawo shi kasuwannin mu kawai jarka za a kawo a kasuwa, za a kawo jarka a liƙa mata stika a ci gaba da zubawa. Za ka ga ma wannan man mota ta NNPC, gashi an sa NNPC ta ɗauko man girki kuma tana zubawa kawai a jarka ana tafiya da shi. Wanda yake wannan abin tashin hankali ya yi yawa. Kuma ina son na amfani da wannan dama na ƙara kira ga hukuma da masu man nan, ya kamata in za a ƙara keɓance su a ƙara keɓance su in suna ganin kasuwar Galadima ta musu kaɗan. Hakki ne ga mai mai ya tabbatar da cewa man da zai ba wa jama'a sai an masa abin da ake cewa gwaji. Idan ka so duk mota za ta taho daga kudu za a yi mata gwaji. To in ta zo a cikin tankunan nan akwai tsatsa.
Shi yasa ake son ka sauke shi a gidan da ake sarrafa mai, a tace shi, a tafasa shi, sannan sai a ɗura shi a jarkoki. Amma ba daidai ba ne a ce mai kawai a tanka ka ɗauko shi kawai ka buɗe jarkoki kana ɗigawa. Kuma a kasuwar ko a gefen titi za ga mutum yana sa sticker, yana saka murfi, kuma a ɗauke shi a ce sabo ne, kamfani ɗan oda ne. Sannan su ko masu man mu, za ka ji da an fara soya awara ko ƙosai wani ƙarni hamami, shi ne ke kawo gudawa, shi ke kawo basir, shi ke kawo abin da ake cewa sanyi. Saboda turanci akwai abin da ake cewa mycotoxin. Wa'annan abubuwan guba ce take taruwa tun daga kaɗan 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 tare da yawa, sai ta illata maka wani hanjin ko babban hanji ko ƙaramin hanji. To wa'annan shi muke kira ga al'umma da cewa wallahi wannan hukuma matuƙar muna raye kuma da wannan damar da Allah ya ba mu, wallahi a shirye muke, kowaye kai za mu dakatar da kai kuma mu gurfanar da kai gaban kuliya.